To ya sa 'ya'yansa sun yi karatu, sun manyanta, sai da ya rubuta Qur'ani. Wannan abokin namu shi ma Allah ya masa rasuwa, ya yi accident. To wannan abokin namu da ya ga halin da nake ciki, to akwai ɗaya abokin mu ɗan Mali ne, shi ma mun haɗu aji guda. To sai ya nemi ubansu ya saya musu gida su yaran musamman, saboda halin da Allah ya masa, yaransa maza guda uku ya saya musu gida.
Suna zaune.
Wannan ɗin sai ya nemi ni na dawo gidan da ni da wannan abokin nawa ɗan Mali. To sai muka dawo gidan. To ɗan Malin, irin al'adan ku na Nijar, yana irin wannan shayi mai hawa ukun nan, mai abin nan ɗin nan. So in yayi shayin nan, kwana yake yana tilawa.
Ƙwarai kuwa, yana hana bacci.
Yana hana bacci. To wata ran sai abokin namu ya ce, to a mana wannan shayin mu sha. To muka sha shayin hawa na farkon, number one muke ce masa. To sai ɗakin muka yi ta gyara ɗaki, wato kujerun sai mu tashi mu ce a juya su ta nan, muka yi nan sai mu ce bai yi ba, a juya su ta nan. Ya kai ga a ƙarshe abokin ya ce to a wanke bangon ɗakin, ya yi datti. To wannan waƙiyar ta sa daga ranar ya ce to kar a sake bashi wannan shayi har abada shi a rayuwar shi wannan.
To malam, za mu je mu ɗan huta mu sake dawo.